العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaban darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke ci gaba a cikin Suratu Maryam. In ba a manta ba, sati da ya gabata mun ji kissa ko tarihi na Annabi Ibrahim a cikin wannan sura, wanda ya ɗauko faifai da salo irin na tattaunawa tsakanin shi da mahaifinsa a al'amuran da suka shafi aƙida ta ƙwarai, daga nan kuma zuwa ga abin da ya shafi baiwa da Allah ya yi masa ta ‘ya'ya guda biyu, Ishaqa, bayan shi kuma Yaquba, ko da akwai ɗa na uku Ismaila, wanda shi ne ke tare da Ishaqa, amma Yaquba ɗa ne ga Annabi Ishaq. To yau za mu tashi farkon kisa Annabi Musa alaihi salam a cikin dai wannan sura, Suratu Maryam. Idan aka diba za a ga daga aya ta 50 daidai zuwa da 1 Allah ya fara bayanin kisa Annabi Musa alaihi salam, wanda ta ƙare aya ta 53, sai kisar Annabi Ismail daga 54, wadda ita ma ta ƙare zuwa 55. Sai mu dakata a kanta, za mu tashi da shida kisa Annabi Idris, amma a darasi na gaba insha Allahu in muna rayu. Don haka yanzu tare da aya ta 51 za mu fara. Kuma kamar yadda al'adar majalisin take, mukan fara da karanta ayoyin farko tubarriki don neman ladan hakan, na biyu kuma koyi da abin da sahabbai suka ce haka alaihi salam yake karantar da su, su koyi karatu da bayanin ma'ana da fidda hukunce-hukunce, sannan su yi aiki kafin a ƙara zuwa ga ayoyi na gaba. Saboda haka yanzu za mu tashi ita wannan aya ta 50 daidai a wannan sura, Suratu Maryam. Sai a tama ni kallo da saurare idan an ga gurin. Mun ga gurin? Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Aya ta 55 kenan. A haka za mu zama mun ɗauki ayoyi biyar daidai. Kuma na karanta da ruwayan Hafs, za mu maimaito da ruwayan Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يامر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. To wannan ruwaya ta biyu kenan wadda za a iya gane bambanci ƙarara a yanayin salon karatun ayoyin guda biyu ko a ƙira'o'in guda biyu. Wadhkur fil kitabi Musa, ruwaya ta biyu Musa. Bambanci wannan fathi shine jumhur Musa, wannan kuma taklil Musa shine ruwayan Warsh. Innahu kana mukhlasan, akwai ruwaya wadda bata daga cikin ruwayoyin da muka karanta, mukhlisan da kasra na lam, alhali mukhlasan shine ruwaya Asim. Don haka mukhlasan hatawar shi ma haka yake. Wa kana rasulan nabiyya, ruwaya ta biyu nabi'a, kamar yadda muka ji cewa Nafi' gaba ɗayan shi yana karantawa nabi'a, saura da ba shi ba suna karantawa nabiyya. Wa nadainahu min janibi turil aymani, da tahqiqin lamun a ruwaya ta biyu min janibi turi laimani, shi kuma naƙal. Wa qarrabnahu najiya. Wa wahabna lahu min rahmatina akhahu, akwai madda a nan, akhahu Haruna nabiyya, ruwaya ta biyu nabi'a. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله، رواية بيو يامر أهله بالصلاة، بالصلاة تغليظ، والزكاة وكان عند ربه مرضيا مرضيا. To a ƙa'ida kamar yadda muka ambata cewa aya ta 55 za mu tsaya, za a ga kusan ƙisoshi ne guda biyu, ɗaya Annabi Musa da Harun, ɗaya kuma ƙisar Annabi Ismaila shi kaɗai. Saboda haka ƙisoshi ne biyu na annabawa uku. Akwai tambaya game da karatu da gyaran ko bambancin da muka ji?
Inda aka yi inna kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, na biyu din na ji kamar nabiya din ba ya kamata.
A'a, a wajen karanta dukkansu nabi'a.
To.
Me bambancin su?
A ina nufin wajen karatunka na baya.
Eh.
Shi wajen Warsh ɗin na ji shi ma nabiya ya kawai ba kai nabiya ɗin ba kamar sauran nabiya ba.
Nabi'a ne, to kelam ne kure. Da shi nabi'a wannan mufrad da kuma jam'i kamar ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina, shi ma nan nabi'ina Nafi ya karanta.
Amma wa qarrabnahu najiya shi kan ba da wannan.
A.
Najiya ai kalma ce daban. Najiya ta munajati ce, nabi'a ko wata annabi ce wanda aka ce nabiya ko nabi'a, amma najiya ita haka take, ba ta da wancan naji'a, ba ta zuwa haka. Babu saura? To sai mu taho zuwa ga ma'ani na wannan ayoyi da muka riga muka saurara. Allah ta'ala a ci gaba da ƙissa da yake bamu ko ƙissoshi da yake bamu a wannan sura, bayan gama bayanin Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ya shigo da bayanin Annabi Musa alaihi salam. Kamar yadda muka ji, wadhkur fil kitabi, wannan umarni ne ga ma'aiki alaihi salam a matsayin cewa ya karanta ya ambata fil kitabi a cikin ƙur'ani ma masu saurarensa Musa, ya ambaci Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa a wannan bayani da ake yi na bayan Allah mutanen kirki salihai wanda suka haƙaƙe tauhidi da yaƙini, to Annabi Musa zai wahala a manta da shi a layi a lissafi, don shi ma yana cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan manzanni da babu sama da su. Kuma shine Annabi Musa ɗan Imrana wanda Allah ta'ala ya aiko a matsayin gimshiki na annabawan Banu Isra'ila, kuma wanda shine aka baiwa attaura. Sannan ya kasance manzo a yankin Misra ƙarƙashin kiran Fir'auna da kuma abin da ya shafi masarautarsa gaba ɗaya, kira su zuwa ga Allah. Shi ya sanya a lissafi da bayani ba za a manta da shi ba. Illa kuwa shine innahu kana mukhlasan, shi ya kasance zaɓaɓɓe. Ruwaya ta biyu ta ce innahu kana mukhlisan, shi ya kasance mai ikhlasi. Saboda haka in ka karanta mukhlasan, zaɓaɓɓe wanda aka khallase aka zaɓe shi. Akhlasahu Allahu ay ikhtarahu Allahu, Allah ne ya zaɓe shi. Amma in ka karanta mukhlisan da kasrar lam, yana nufin mai ikhlasi. Wannan ya nuna muhimmancin ikhlasi da Allah ya yabi annabi na musamman da shi. Ba ya nuna akwai annabawan da suke yi don wani Allah ba, sai dai kirara Annabi Musa da wannan sifa girmama ita siffar ce. Menene ake ce ma ikhlasi? Shine iradatullahi azza wa jalla wahdahu bil amal. Idan zuciyarka ni shi take nufi da aiki, shi kadai Allah banda waninsa. In kai haka ka zama mukhlisi. Kuma wannan bayanin nufin Allah da aiki ya zama zahiran wa batina, a bayyananka dan Allah kake kuma har a zuci dan Allah kake. In dan ka yi bayyana dan Allah a bayanin yadda mutane ke gani, a zuciyarka ba haka ba ne, akwai shirme. Saboda haka ikhlasi shine aiki dan neman yarda Allah, dan Allah, dan girmama Allah, babu tunanin neman yabon wani a zuci da kuma a gabbai. Wa kana rasulan nabiyya, kuma shi Annabi Musa ya kasance manzo kuma annabi. Wannan sifofi guda biyu ya nuna ba abu ɗaya ba ne, domin da manzo shine annabi ba za a yi mashi siffa biyu ba. Da sai a ce innahu kana wa kana siddiqan nabiyya a tsaya, amma aka ce wa kana rasulan kuma nabiya, kenan wa kana rasulan wa kana nabiyan, shi ya haɗa biyu, manzo ne kuma annabi. To idan kuwa har haka ne, ya nuna karramawa da Allah ya yi masa, ya sa shi annabi kuma ya sa shi manzo. Annabi ta yadda ya samu saƙo Na waɗanda suka gabace shi, manzo kuma ya samu sabon littafi na Attaura wanda gabanin shi ba a saukar da shi ga kowa ba. Saboda haka in an ɗauki wannan ta'arifin, Annabi Musa ya haɗa biyu duka. In an kalla akan cewa al'ummar da ya samu suna da wani addini, za mu ga annabi Yaqub a Misra ya rayu da ɗiyansa Yusuf da sauransu, wanda su ne kakanni ga Annabi Musa. Saboda haka ya samu al'umma akan wani addini, shi ya sa ma har Fir'auna ke azabtar da su don ba su zama akan addinin shi ba. Amma cewa kuma rasulan, shi kuma an ba shi Attaura, an kuma aike shi zuwa ga Fir'auna wanda baya akan kowane addini. Saboda haka sai mu gane annabi ba manzo ba ne, manzo ba annabi ba ne. Amma sai aka ce duk manzo annabi ne, amma ba duka annabi ba ne manzo. An gane bambanci? Duka manzo annabi ne, kamar martaban manzanci ba ta samuwa sai an bi ta zauren annabta. Amma ba kowane annabi ba ne manzo. Zai yiwu in an isa zauren annabta ba a wucewa zuwa mataki na gaba na manzanci, sai a tsaya nan. Akan haka akwai annabawan da ba manzanni ba, amma babu manzan da ba annabi ba. An fahimci bayani na? To shi yasa Allah ya ce wa kana rasulan nabiyya, manzo ne annabi. Wa nadainahu, Allah sai ya ci gaba da bayyana falala da kyautayi da ya ma Annabi Musa alaihi salam, ƙari ga kasancewar shi siffofi guda uku na baya: mai ikhlasi ko zaɓaɓɓe, annabi kuma manzo. To kuma Allah ya ce sai wa nadainahu, muka kiraye shi. Wannan kira shine wancan da Suratu Qasas ta bayyana bayan da Annabi Musa alaihi salam ya dawo daga Madiyana, a cikin saharar da ke tsakanin Madiyana da Misra, daidai wajen Jabal Turu Saina, nadainahu, sai ya ji kira. In mun tuna, Suratu Taha ta ce ya yi tsinkayen wuta ne, alhali ya ɓace hanyar inda ya nufa. Ya ce ma iyalin shi su jira, zai je zuwa ga inda wutaccen take, ko ya samu bayani ko ya zo masu da abin jin ɗumi. Yana zuwa wajen wuta sai ya ji kira. Nadainahu, mun kiraye shi.
Malam, akwai a wannan din inda aka ce wa anahtartuka. Kamar an zaɓe shi din.
Haka.
Kaga wannan mukhlisan da
Mukhlasan yana daidai da wancan ikhtiyarullah, haka yake. Dan haka wa nadainahu kuma Allah ya ce sai muka kiraye shi, wa huwa fi tariqihi min Madiyana ila Misr, alhali yana kan hanya ya baro Madiyana za ya Misra. Ya ji kiran nan fi janibi turil aiman, daga gefen dutsen Turu Saina ɓangaren dama, shine janibul aimani, janibi turil aiman, daga gefen dutsen hannun dama. Wanda kira da za a ce Allah ya kirayi bawa, ya mai da shi, ya ba shi annabta, sannan kuma aka aike shi zuwa ga Fir'auna a matsayin manzo. Allah ya ce wa qarrabnahu, mun kusantar da Annabi Musa najiyan, yayin da muka yi munajati da shi. Munajati shine ganawa, shine mitin. Allah ta'ala ya kusantar da Annabi Musa gare shi ba don yana da nisa da bayinsa ba. A nan kai da ni mu duka Allah ya fi kusa da mu fiye da jijiyar wuyanmu, haka ya faɗa a ƙur'ani. Amma nan cewa mun kusantar da Musa ba yana nuna cewa kamar Allah ta'ala nan ne fa da shi ba Annabi Musa ya je ya same shi, a'a. Allah ta'ala ya so ganawa da Musa ne a inda ya zaɓan ma kansa da kanshi. Shi yasa ya ce qarrabnahu najiya fasara yunajina, mun kusantar da shi ta ɓangaren Abin da ya shafi tattaunawa, sai ya zan yana tattaunawa da mu, in ji Allah, sai mu ji yadda shi kalaminmu. Annabi Musa ya ji kalamin Allah ta'ala, sannan ya yi tambayi Musa alaihi salam, Musa ya ba da amsa. Kamar yadda muka ji a Surat Taha, Allah ya ce ma Annabi Musa, innani ana Allah, ni da kake gabana ni ne Allah. Sannan fastami lima yuha, saurari abin da za mu turo maka na saƙo. Daga nan ya ci gaba da ce masa, na zaɓe ka a matsayin wanda zai zama annabi daga Bani Isra'ila. Idan muka tuna, har an ce ma Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ke a hannunka? Wannan duk tattaunawa ce tsakanin Allah da Musa alaihi salam. Qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina jingina da ita in na gaji, wa hushu biha ala ghanami, ina bugo ganye ga dabbobina da ita sandan nan. Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu fa'idoji da amfaninnuka daban-daban da nake yi da ita wannan sanda, kamar tarbo kan dabbobi in za su yi ɓanna, kamar burkwanta a matsayin kariya yayin da wani abin tsoro ya tunkaro ni, da dai sauran ababe da amfanin sanda ke tare da shi. Shi yasa ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra. A sannan ne Allah ya ce alqiha ya Musa, sakirta. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, ya sake ta ta zama macijiya. Daga nan qala khudha wa la takhaf, Allah ya ce kama ta kakka tsorata, sanu'iduha sirataha al-ula linuriyaka min ayatina al-kubra. Za mu maida ta yadda take da farko don mu nuna ma ɗaya daga manyan ayoyinmu da za ka tafi da su zuwa ga Fir'aun. To wannan duk yana cikin wa qarrabnahu najiya. Mun gana da Annabi Musa alaihi salam. Wa wahabna lahu min rahmatina, sannan muka ba Annabi Musa alaihi salam baiwa daga rahamanmu. Me Allah ya ba Annabi Musa? Akhahu Haruna, sai ya ba shi ɗan uwansa Harun, nabiyan, a matsayin annabi. Kamar baiwa Annabi Musa Annabi Haruna a matsayin annabi baiwa ce da Allah yi. In mun tuna a Suratu Taha, abin da bai taɓa kasancewa ba kwata-kwata a cikin rayuwar annabta shine aka ce annabta ba yawan bauta ke sa Allah ya baka ita ba, ba gadonta ake ba, ba taruwa ake ba a saka ƙuri'a a cewa na ya cancanci zama annabi. Kamar yadda kuma yawan sallah ko kaza bai sa ka same ta. Sannan wani bai zuwa ya yi kamun kafa ya sa a baka ita. Zaɓi ne na Allah ta'ala, yake zaɓen wanda ya so. Allahu a'lamu haithu ya ja'alu risalata. Shi sa duk annabawan Allah, Allah ne yake zaɓin su. Wani ma za ka samu farkon lamari babu wani abu wanda yake ya sha bamban da sauran al'ummarsa, sai kawai katsam rana tsaka Allah sai ya ɗauke shi daga cikin al'ummarsa ya fifita shi a saura ya ba shi annabta. Amma Annabi Harun, wani abu da za ku lura da shi, Allah ta'ala shi ne da kansa ya karɓa roƙo lokacin da ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, kai na zaɓe ka annabi, na aika ka zuwa ga Fir'auna. Sai Annabi Musa ya ɗaga hannu, sai Annabi Musa ya fara magiya ma Allah, ya ce rabbi shrah li sadri, Allah tunda ka bani wannan ina da yawan hushi, don haka Allah ka sanya ƙirjina ya zama mai yalwa da zai iya ɗaukar dukkan wani magana mara daɗi da wani zai yi. Shi yasa annabawa sun siffantu da haƙuri. Ya roƙi Allah ya yalwata ƙirjinsa ta yadda zai iya daura dukkan maganar wani da zai masa. Wa yassir li amri, ya ce ka sauwaƙe min al'amurana.
Dukkan abin da ka gani ya tsanani, maganinsa Allah. Wahlul uqdatan min lisani, Allah ka sawwaƙe ƙullin da ke ga harshe na, wani lokaci ina son furta wata kalma ta ƙi hitowa. Yafqahu qawli, dan su wanda zan kai ma saƙo su fahimci zance na. To sannan sai ya ce wa ja'alli waziran min ahli, Allah ka sanya min mataimaki kuma ya zan cikin family, cikin iyalin gidanmu, wanda ma nake so in ka karɓa Haruna akhi, Haruna ya zan ɗan uwana. To nan Allah ce wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya, sai muka baiwa Annabi Musa daga rahmanmu. Kenan Allah ya karɓa roƙon Annabi Musa, ya mai da Annabi Haruna annabi, abinda ba a taɓa ji ba cewa wani ya roƙa ma wani annabta, kuma Allah ya karɓa ya ba wanda aka roƙa ɗin ba tare da canji ba. Shi yasa Allah sai ya ce min rahmatina, yana daga rahmanmu da muka karɓa roƙon Annabi Musa, muka ni'imta shi bayan kasancewar shi annabi manzo mai ikhlasi, kuma sai muka karɓa masa addu'a muka ba shi Annabi Haruna ko ɗan uwansa Haruna a matsayin annabi. To wannan idan mun lura za mu ga shi ne ƙarshen abin da aka tsunkulo ko aka so mu ji game da tarihin Annabi Musa a daidai wannan sura. Tana yi wa wani ya ce, to ina labarin tashi tafi zuwa ga Fir'auna, kira shi zuwa ga addini, ina gaddamar da Fir'auna ya da turjiya, ina umarnin da Allah ya baiwa Annabi Musa na ya fita ya bar garin Misra, ina bin da Fir'auna ya yi masu, ina halakar da Fir'auna da aka me ya biyo bayan haka. Duka wannan a wannan gaba na wannan sura da yake Allah yakan kawo al'amuransa a ƙur'ani fai-fai fai-fai wuri-wuri, a nan ba a buƙaci sai mun san wancan in detail ba. Iyakar abin da aka gutsuro shine daidai da siyakin ita surai, domin me ana tsungulowa ne daidai yadda za a bayyana komawar annabawa ga Allah, kuma kamar yadda shi ma annabinmu alaihi salam ake ƙara nanata mashi muhimmancin duk yadda abubuwa suka yi suka kokomo maganinsu Allah. To daga nan sai wa Annabi Ismaila alaihi salam. To in mun lura an ba da kisa Annabi Ibrahim, kuma aka ce an masa baiwa da Ishaq, sannan kuma aka ce an masa baiwa da Yaƙub. Kai sai ka ce to kuma ina Annabi Ismail? Zahiri kamar yadda yake wurare da dama Allah ta'ala ya ambata Ishaqa, ya ambata Yaquba a matsayin family guda ɗiya ga Annabi Ibrahim. An ce wannan ba komai ya faru ba illa cewa Annabi Ishaqa shine matakin farko wanda Allah ya fara baiwa Annabi Ibrahim, kuma shine ya fito daga ɗansa Sara, daga matarsa Sara amin, wadda ita ce ya aura yake zamna da ita tsawon lokaci. Sara a kanta ne Annabi Ibrahim ya yi addu'a a kan Allah ya azurta shi da ɗa, kuma a lokacin matar shi ɗaya ita kenan. To amma sai aka ce lokacin da ya yi tafiya da ita ya je zuwa ga sarki da ke a garin da ya isa, sai wata ƙissa ta faru ta yadda mu ci gaba? Ta yadda wannan sarki ya nemi raba Annabi Ibrahim da matar shi Sara, ko kuma a ce Saratu, wadda kuke jin ana cewa Sera a turance ne ko yaya oho, Sera dai sukan ce, amma dai mukan ce Saratu da Hausa. Ya ce me ya haɗa ka da wannan mata? Ya ce ‘yar uwata ce, ma'ana ‘yar uwa ta imani. Ya ce to na ƙwace ta.
Ƙarshe kuma sai ya bayyana cewa Allah ya ba da mala'iku tsare gare ta. Saboda haka wannan sarki ya ga mu'jiza kala daban-daban na kariya ga ita Saratu. Shine ya maido ta ga Annabi Ibrahim kuma ya yi masa kyautar baiwa ta tama Saratu aiki, shi kuma Annabi Ibrahim ya maida ta sadakan shi, ita ce Hajara. Saboda haka ita Hajara ita ta haifi Annabi Ismail. Shi sanya akwai wurare da dama baiwar da aka yi ma Annabi Ibrahim a matsayin addu'ar Allah ya bani ɗa, to sai malamai suka ce busharar ta zo ne akan Annabi Ismail. Har Annabi Rahma yake cewa ni ne busharan da Allah ya yi ma mahaifina, sannan ni ne ɗanɗan mutane biyu. Haka lissafin ya zo a cikin waccan ruwaya wanda aka yi niyyar yankawa a lokacin da suke ƙanana. To shi ya sanya nan gurin sai Allah ya ambata Annabi Ismail mustaqil a matsayin wata ƙissa ta daban, ba a haɗa shi ba da Annabi Ibrahim a can baya. Sai Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, ai wadhkur fil kitabi Ismail, ka ambata a cikin Ƙur'ani cikin jerin wannan silsila ta alkhairi bayan Allah salihai, ambata Annabi Ismail alaihi salam, wanda shi Annabi Ismail shine Annabi Ismaila ɗan Ibrahim, kuma kamar yadda muka ji shine ɗan da Annabi Ibrahim ya ɗauko da mahaifiyarsa ya kai filin Ka'aba, wadda a suratu Ibrahim Allah ya hakaito Annabi Ibrahim na roƙon Allah ya kare wurin da ya kai su, ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin, Ubangijinmu gashi na kai wani sashe na zurriyata a wani kwari, ghairi dhi zar'in, wurin da babu ko shuka, a sannan filin Makka ba ko shuka, faƙo ne, inda baitikal Muharram, a wurin ɗakin ka mai alfarma. To Annabi Ismail, Annabi Ibrahim su ne tushen Laraba wanda suka samu wanda daga cikinsu Allah ya fidda annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman shi da mahaifiyar shi a wadin gairi dhi zar'in, Allah ya fidda masu ruwan Zamzam, matafiya suka rinka zuwa har aka samu wata ƙabila ta Jurf ta zo ta zamna tare da mahaifiyar Annabi Ismail, wuri ya zama gari. Auren shi ne ya hayayyafa aka samar da Larabawan Ƙuraishawa har Annabi Rahma ya fito daga cikin tsatsonsu. Saboda haka shi Balarabe ne kuma shi ne tushen Larabawa. Annabi Ismaila alaihi salam shi ne wanda aka yi niyyar yankawa lokacin da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim umarni da mafarki da ya gani na zai yanka ɗansa. An ce sannan yana shekara 18. Innahu kana sadiqal wa'adi, Annabi Ibrahim ya kasance mai, Ismaila ya kasance mai cika alkawari. Kun ga wannan siffa ta sadiq alwa'adi, babu wani daga annabawa da aka zarga da saba alkawari. Amma kun ga kamar yadda aka ma Annabi Musa kirari da ikhlasi, haka kuma aka ma Annabi Ismaila kirari da cika alkawari. Malam ya ce lam yukhlif wa'adan qattu, Annabi Ismaila bai taɓa saba alkawari ba ko so ɗaya kakaf rayuwarsa. Ha ana hakaito wata kissa da ban san ingancin ta ba cewa akwai mutumin da ya taɓa ce masa jirani zan kawo maka. Annabi Ismaila ya tsaya, mutumin ya tafi ya manta, har gobe ta yi ya ƙara biyo hanya ya zo ya same shi inda yake. Ya ce bawan Allah ya aka yi? Ya ce ka manta jiya mun yi alkawari, Kan za ka je ka dawo, to ina nan ina jiran ka. Ta ba shi haƙuri akan cewa bai san haka ba ko ya manta ne. To akan hakaito wannan ga Annabi Ismaila a matsayin sadiq alwa'di, bai taɓa ɗauka alkawari na yaudara ba, yana yin alkawari ne na gaskiya kuma ya tsaya ya ga ya tabbata ya cika alkawari. To bayan an siffanta shi da sadiq alwa'di, mai cika alkawari, sai kuma ya samu siffa ta biyu, wa kana rasulan nabiya, shi ma manzo ne kuma annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis sala, kuma ya zan yana umurta iyalinsa da sallah. Wannan ya nuna umurta iyali da sallah wani babban al'amari ne, shi yasa a cikin lissafin darajojin annabawa Allah ya kawo shi a matsayin wata daraja ta musamman. Matsayi mai girma da Annabi Ismaila yake da shi shine ya'muru ahlahu bis sala, kuma wannan ya nuna dukkan annabawa Allah ya ba su sallah. Umurta iyali da sallah, mu gane, ba batu bane na so ɗaya ko sau biyu. Ma dama rayuwa kuna tare, to yana da kyau, ba kuma kawai za ka tambaye ta bane ba. Sannan in an ce iyali, 'ya'yanka mata na ciki, matanka na aure na ciki, 'ya'yanka maza na ciki. Ya muru ahlahu bis sala, yana umurta iyalinsa da sallah. Sannan umurta ya sha bamban da tambaya. Umurni kamar yadda za ka ba da umarni a girka ma tuwo, har ba ka so a yi latti, har ka ce mata, ke duk zaman lafiya kake lattin abinci, ni in an lattin abinci tashin hankali za a gan shi gona. Wani ma ya ce duka nake. To idan har ya zamanto umarninka da tuwo ya kai wannan tsananin, to da sallah ya kamata ya fi haka. Shi yasa wani zaka ga idan an saba ma Allah a gidan shi bai nuna hushi, amma in an saba mashi yanzu nan za a ga hushin shi. To kuma ba haka ba, akasi ya kamata. Kamata in an saba maka kakka damu, amma da an saba ma Allah ka nuna hushi. Haka Annabi Rahma ya kasance, ce baya neman fansa ma kansa akan bata mashi da aka yi, amma in kana son ka ga ɓacin ran shi to ka taɓa Allah. Mu ma haka ya kamata mu zama. Misali, ka dawo gida ka sa waya caji, sai ka iske an fasa ta katsa-katsa, irin mai tsadan nan, kana murna ka yi sabuwar waya, sai ka iske an maskirinin fata-fata. To sai ka gwada haushin da za ka ji da yadda za ka yi reaction, irin martanin da za ka maida, da kuma in ka zo ka iske iyalinka ba su yi sallah ba, tsakaninku da Allah martanin ɗaya ne? Ba zai zama ɗaya ba. Wancan dai bai wuce ba, ba na ci ku yi sallah ba, to mu zo a yi shi kenan, magana ta wuce. Amma aka ce an fasa ma waya, what? Wani ma zai fara cewa kawai sunanku matattu, ku zaɓi irin mutuwar da za ku yi, amma dai ba makawa kun mutu. Ni za a fasa ma waya? Tashin hankali. So za a ga seriousness dan me? Domin an taɓo ka. Alhali za a iya yiwuwa wannan abin da aka yi maka ka mai da wani, amma asarar sallah ba ta maiduwa. Shi sa Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis sala, ya zamanto mai umurta iyalinsa da sallah, wazzaka da ba da zakka, wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya zan yardajje a wurin ubangijinsa. Su wannan kaga kirari ne da Allah ya yi ma Annabi Isma'ila alaihi salam. Annabi Ismaila annabi ne da Allah ya aiko garin Makka kamar yadda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garin Makka. Sunan ƙabilar da Allah ya aiko masa Jurhum. Larabawa ne, kuma daga cikin wannan ƙabila ya auri Wadda ta haifar da zuriyar Ƙuraishawa da Annabi Rahma ya fita cikinsu. Wannan shine abin da ya sawwaka game da ƙissar wannan annabawa. In kun lura, kowannensu ba ana so ba ne kawai wai mu ji dalla-dallan ƙissar, shi yasa aka ɗan tsunko abin da ake so mu ji. Wani kirari ake so a masu na wasu sifofi da suka yi fice da su, wanda ana kwaɗaitar da mu ne mu ma mu kwaikwaye su a wannan siffofi. In kun lura, siffofin sun kai biyar wanda za mu iya ko ba mu iya koyan siffar annabta, domin ba a saye kuma ba a yiwuwa a roƙe ta. Haka siffar manzanci. Amma siffar Annabi Musa ta ikhlasi, siffar Annabi Ismaila ta umarnin iyali da sallah, siffar cika alkawari, wannan duk siffofi ne da ko da ba ka yi za ka iya training kanka kaga ka ɗore akan haka. In ka sa ma kanka za ka iya yi. Saboda haka wannan ƙisoshi guda biyu, farko sun ba mu bayanin falalan ikhlasi dan Allah. Na biyu, tabbatar da Allah mai kalami ne da munajati da wanda ya so cikin bayansa, kamar yadda ya da Annabi Musa. Na uku, bayanin karamcin Allah da ni'imarsa da ya ga Annabi Musa, ta yadda babu wanda aka taɓa amsa ma addu'a aka baiwa wani da ya roƙa annabta sai shi a duniya kakaf. Kuma da aka tashi aka amsa mashi ta kan ɗan uwansa Haruna a matsayin annabi. Darasi na gaba, cewa kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi yake manzo ba, na bayyana mana wannan. Sai kuma kissa Annabi Ismaila, a cikinta akwai bayanin annabin mu annabi ne, domin shi ya tabbatar mana da abin da ya shafi wannan annabawa, kuma babu yadda za a yi kanzan kurege ya kawo maka tarihin su sai wahayi. Falalan umarni da sallah da kuma kiyaye zakka wanda aka siffanta Annabi Ismaila da shi, sannan cika alkawari a zance da cika alkawari a aiki. Alkawari nan za mu san yana da salo-salo. Akwai alkawari mai dogon zango, akwai alkawari mai gajeren zango, akwai alkawari tsakaninka da Allah, akwai alkawari tsakaninka da mutane. Duka waɗannan gaba ɗaya babu na wasa. Su wannan su ne ababen da muka ji wasu daga cikin darussa na wannan sura, da fatan abin da muka ji Allah ya ba mu lada. Akwai tambaya? To in babu, nan dai za mu yi haƙuri mu dakata, da fatan Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, kure Allah ya fi mana. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu, ya ba mu cikawa da imani in ajalinmu ya taho. Wancan bawan Allah da muka yi sanarwar rasuwar shi farkon kafin darasi, mutumin kirki ne. Kusan in ce a dai wanda muka yi da sunan ambasada a Najeriya, ka samu wanda addini ne ya dame shi da dama da dama, an yi da dama, amma shi na musamman ne. Kuma yana da wasu niyoyi da dama da muka hango game da wannan ƙasa tamu, musamman abin da muka gani na yawaita wasu abubuwan hulɗar jakadanci tsakanin Najeriya da ƙasar shi ta Saudiya ya yawaita a lokacin samuwar shi a takaitaccen lokaci, bai daɗe ba. Amma Allah da ikonsa ya ƙaddara kwanan shi ba mai nisa ba ne, dama dai dattijo ne, saboda haka ba ɗan ƙaramin yaro ba ne. To sai Allah ya ƙaddara ƙarshen rayuwar shi a nan take. Kuma da dama za a iya samun cewar idan bawan Allah makamancin haka ya kasance an yi rashin sa, to fatan da ake Allah ya mai da mafi alkhairi a mamadin wurinsa da ya bari, shi kuma Allah ya masa sakayya da alkhairi bisa alkhairan da ya gabatar makansa. Sannan mu da muke raye ba sauri ba, mu kuma ba nawa ba ce ba, kowannen mu lokacin mu muke jira, yau ko gobe, lokacin da Allah ya ƙayyade yana yi, kowa tafiya yake. Mutuwa takan zama wa'azi sosai ga duk wanda yake mai rai, kuma ta bani, ta baka, ta ba mu damar ƙara kyautata ayyukanmu.
Da kuma ƙara zagewa mu nemi aljanna gwargwadon damar sauran numfashi da Allah ya ba mu. Shi yasa muke roƙon Allah ya gafarta masa, mu kuma Allah ya ba mu guzurin iske su, Allah ya karɓa ibadojinmu gaba ɗaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.